Labarin wani babban ɓarawo mai suna Hugo. Hugo ɗan ta'adda ne sosai da gaske. Hugo ya ƙware wajen sace-sace sosai. Hugo na da yara inda Hugo ya koya ma yaransa sace-sace, su ma sun ƙware kamar yadda ya ƙware. Hugo yawancin satarsa baki ɗayansa ya fi yadda da satan tsabar kuɗi. Hugo ya addabi mutanen garinsu, inda mutanen garinsu sun rasa yadda za su yi da shi. Inda Hugo ya yi ƙaurin suna shi ne idan zai fita sata sai ya je police station ya sanar da su, zai ce musu to yau fa akwai aiki, sai ya ɗebi tsabar kuɗi ya ba 'yan sanda, sannan ya tafi wurin aikinsa. Hugo ya fita sace-sacensa, sai Hugo ya sace kuɗin mai gari. Bayan ya sace kuɗin mai gari, sannan kuma ya ƙara sace motar mai gari tare da yaransa. Nan take kuwa mai gari ya haɗa mitin na gaggawa a ƙofar gidansa. Sai mai gari ya ce kuɗina aka sace tare da motata. Sai wani mutum ya ce ba kowa ba ne zai yi wannan sata illa shi Hugo ko kuma yaransa. Sai sarki ya ce a je a kamo min shi a raye ko a mace, a yau ɗin nan kuma nake son a kawo min shi. Sai mutanen gari suka ce lallai mai gari Hugo bai kamuwa, sai dai roƙon Allah kawai. Abun da za a yi shi ne a tara mutane a yi karatun Alkur'ani mai girma, bayan an idar da karatun sai a yi masa mugun addu'a, Allah ya sa a kama shi a raye ko a mace. Ina ganin wannan shi ne zai fi sauƙi. Sai sarki ya ce to insha Allahu za a harhaɗa mutane in Allah ya so ya yarda. Nan take kuwa sarki ya sa aka haɗa maza da mata, aka zo aka zauna bakin gidan sarki, aka dinga karatun Alkur'ani mai girma. Bayan an gama karatun Alkur'ani mai girma sai aka yi mishi addu'a, Allah ya tona masa asiri. Bayan kwana 2 kowa ya tafi gida. Bayan kwana 2 sai ga Hugo an kama shi, Hugo ya shiga hannu. Da kama Hugo kawai sai aka yi da shi gidan sarki direct. Mutanen gari na jin labarin an kama babban ɗan ta'addan nan wato Hugo, nan take kuwa sai suka fara murna suna dinga rawa domin an kawo ƙarshen wannan azzalumin ɗan ta'addan. Sai ku biyo mu a kashi na biyu domin jin irin hukuncin da za a yi ma ɗan ta'addan nan mai suna Hugo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi mana liking ga wannan bidiyo domin samun wasu bidiyoyi namu masu daɗi masu nishaɗi kamar irin wannan. Mun gode.